Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 14 ga watan Rabi'u Sani, shekarar 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan Oktoba, shekarar 2025. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin rage kuɗin aikin hajjin shekarar 2026. Shugaban ya kuma buƙaci hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON da ta sake fitar da sabon kuɗin aikin hajjin cikin kwanaki 2. Hakan ya biyo bayan wani zama da aka gudanar a jiya Litinin a Abuja, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranta. Wani lauya mai suna John Mary Chukwukasi Jideobi ya buƙaci babbar kotun tarayya da ta haramtawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. INEC da alƙalin alƙalan gwamnatin tarayya na daga cikin waɗanda aka shigar da su ƙara a ƙunshin ƙarar. Ƙungiyar malaman jami'a ta Najeriya ASUU ta fara tattara mambobinta don tafiya yajin aiki, yayin da ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin biya musu buƙatunsu a makon da ya gabata. A takardar da shugaban ya rabawa mambobinsa, ya bayyana rashin jin daɗi kan yadda har yanzu babu wani cigaba da aka samu dangane da buƙatun da suke nema a wajen gwamnatin. Gwamnan jihar Kogi Ahmad Ododo a jiya Litinin ya yi alwashin kawo ƙarshen ɓata gari da kuma ta'addanci a jihar Kogi. Ododo ya yi alwashin ne a yayin ziyarar da ya kai Isanlu Esa a yammacin jiya Litinin a ƙaramar hukumar Yagba, tare da cewa gwamnatin ta kawo ƙarshen duk wani abubuwan ɓata gari a jihar. Wata gobara ta tashi a sakatariyar gwamnatin jihar Rivers a jiya Litinin, wadda ta firgita ma'aikata da ma sauran al'umma da ke yankin. Shugaban ma'aikatan Dr. Inyigi Brown ce ta bayyana cewa ba a taɓa samun makamancin tashin gobara a sakatariyar ba. Ko da cewar ba a rasa rayuka ba, sai dai ta ce binciken farko ya nuna cewar wutar lantarki ce ta haddasa gobarar. Wasu da ake zargi masu garkuwa ne sun hallaka wani babban likita a Abuja tare da yin garkuwa da 'ya'yansa uku. An hallaka Dr. Ifeanyi Ogbu ranar Juma'a da daddare a gidansa da ke hanyar Kuba zuwa Kaduna, sai dai 'yan sanda har yanzu ba su ce komai ba. Wato sai dai 'yan sanda har yanzu ba su ce komai ba. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mun wuni lafiya.